Kadzabu fa akhaznahum bima kanu yaksibun. Da mutanen gari za su imani su ji tsoron Allah, da mun buɗe musu wato albarkatun sammai da ƙasai, sai dai matsalar sun ƙaryata, wanda ya sa muka damƙe su da abin da suka ce suna ƙari. Malam ya tuna min da wata aya, wa Allah istaqamu ala tariqati la asqaynahum ma'an gadaqa. To kaga wannan duk idan ya zanto cewa mun tsaya akan hanyar Allah, mun yi wa Allah subhanahu wata'ala da'a. Am na gaba shine kulawa da al'amarin Ubangiji. Kulawa da al'amarin Ubangiji ta fuskar dukkan damar da Allah ya ba mu, to mu gudanar da ita yadda Allah yake so. Wannan zai taimaka mana lokacin da bala'i ya zo Allah ya ba mu mafita a cikinsa. Ta'arraf ila Allah fi raha ya'rifka fi shidda. Lokacin da kake da wadata, kake da ƙarfi, kake jin rayuwa, to kula Allah ta wannan hanyar. Shi kuma Allah Tabaraka wa ta'ala sai baka mafita a cikin rayuwarka. Malamai na buga misali da Annabi Musa da Annabi Yunus, da damuwa ta zo ta same su, tun da dacen sun kasance suna bin Allah, da damuwa ta zo ta same su, Allah ya zo kawo musu ɗauki da agaji. Misali cikin suratul Shu'ara, ai Annabi Musa ya fita, Fir'auna ya fito shi da jama'arsa. Rindin jama'ar Annabi Musa tana hango rundunar Fir'auna, suka ce inna la mudrakun, lallai mu za a riske mu yanzu a kama mu. Amma Annabi Musa ya ce kalla inna ma'iya rabbi sayahdin. Haka idan kalla Annabi Yunus, Allah ce ba dan da ya kasance cikin masu tasbihi ba, masu da'a ga Allah, da da ya shiga cikin kifin nan sai ya zauna har ranar alkiyama. Wa inna Yunus lamina al-mursalin id abaqa ila al-fulki al-mashhun fasahama fakana min al-mudhadin faltaqamahu al-hut wa huwa mulim falawla annahu kana min al-musabbihin la labitha fi batnihi ila yawmi yub'ath. To kaga abin da ya kama wannan mafita shine komawa zuwa ga Allah. Abu na uku da zai ba mu fita tsakaninmu da Ubangiji shine riko da Alƙur'ani da aiki da shi, saboda duk wani magani yana cikin Alƙur'ani. Da haka riko da Alƙur'ani da aiki da Alƙur'ani shine zai ba mu mafita. Sannan dogaro ga Allah na daga cikin abin da zai taimaka mana wajen samun mafita. Sannan aikata alkhairi a tsakaninmu shi ma wannan zai sa mu kusanci Allah da shi. Sannan Allah maɗaukin sarki zai ba mu mafita. Sannan ya daga cikin abin da zai taimaka mana mu dage da addu'a dare da rana. Wannan yanayin da muke ciki muna buƙatar addu'a. Ibn Taymiyyah yana faɗar wata magana cewa idan kana da problem, to dalilin da ya jawo wannan matsalar, in addu'arka ba ta fi ƙarfin wannan dalilin ba, to ba lalle ba ne ka samu waraka, sai dai ka samu waraka gwargwadon addu'arka. Da haka idan bala'i ya yawa, dagewa ake da yin addu'a. Allah maɗaukin sarki zai amsa mana. In mun roƙi Allah, Allah zai amsa mana, dan alƙawari Allah yi. Wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata da'i idza da'ani. To lalle mu dage da addu'a, sannan mu dage da kaskanta a gaban Allah, saboda su da yawa akwai dalilan da yasa Allah maɗaukin sarki yakan jarrabe mu. Wani sa'in Allah yana jarraba mu ne dan ya kankare mana zanuban mu. Ga hadisin Muslim nan, ba wani musiba da za ta samu mumini hatta wannan kaya da za ta soke sai Allah ya kankare masa zanubansa. Allah wani sa'in na jarraba mu dan ya kankare mana zanubai, wani sa'in yana jarraba mu dan ya daga darajar mu, wani sa'in na jarraba mu dan ya bambance mumini da wanda ba mumini ba. Akan ka'idar ahasiban nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun wa laqad fatanna alladhina min qablihim fala ya'lamanna Allahu alladhina sadaqu wa la ya'lamanna al-kadhibin. To dan haka lalle mu dage da wannan. Iya daga cikin abin da zai taimaka mana tsakaninmu da Ubangiji shine tuba da istighfari. Mu tuba daga zanubanmu, mu nemi gafaran ga neman gafarar Allah. Domin wannan iya daga cikin dalilin da yake sa rayuwa ta kyau, dalilin da yake sa a fita daga cikin matsala. Wa ya qaumi astaghfiru rabbakum thumma tubu ilayhi yursilis samaa alaykum midraran wa yazidkum quwwatan ila quwwatikum wa la tatawallaw mujrimin. Faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara. Har zuwa ƙarshe daga abubuwa ne da Allah madaukin sarki yake faɗi dan ya zanto cewa mu kyautata alaƙar mu da Ubangiji subhanahu wataala. Gaskiyar magana, a Najeriya mun tsinci kanmu a wani irin yanayi, yanayin da mu kanmu talaka ba mu yi kanmu adalci. Dalili shine Yanzu talaka da yake faci a bakin hanya, inda za ka mai babur ɗinka ko keke ko mota ba idanka, in huda ɗaya ce sai ya ƙara ma wata, sai ya ƙara ma wata hudar. Ma'ana in ₦100 ne yanzu 200 za ka bashi, ka gama cuta biyu, ya lalata ma tif kuma ya karɓe ma kuɗinka babu dalili. To za ga mu ma a junanmu irin waɗannan abubuwan muke yi a tsakaninmu. Wannan kuma shine matsalar corruption. In corruption ya shiga cikin al'umma, tun ana yi, tun shugabanni suna yi, a hankali a hankali a hankali zai zo ya mamaye kowa. To daga nan kuma Allah zai cire albarkarsa daga cikin al'umma, rikici zai wa al'umma yawa. Kuma wannan ita ce rayuwar da muke ciki ta wannan corruption din. Yanzu mu da muke a cikin masallacin nan, idan aka ce ma akwai wa kake tunanin zaka ba kuɗinka miliyan 10 ka dawo ranar 22 ko da 3 ga watan June na 2025 ka karɓi kuɗinka, ina jin zai ma wahalar nunawa a cikin masallacin nan. Idan kuma ka gaskata mutum 10 duk ka ba su miliyan 10, ina tabbatar ma mutum biyar sai an samu matsala. Mutum biyar ko shida ko bakwai ma sai an samu matsala. Da wannan muke rayuwa. To da haka in ana so a samu mafita a Najeriyanci, sai an fitar da dokoki ko ƙa'idoji ko kuma a yi da gaske a yi maganin corruption. Domin hatta agencies da muke da su da aka sa su don su fighting corruption, misali EFCC, ICPC, anti-corruption, ba dukansu ne za ka same su da gaske so suke a yi maganin corruption ɗin ba. Ba da gaske ba ne. Waɗansu in suna ƙarƙashin shugaban ƙasa, to shugaban ƙasa suke wa aiki. Da haka shugaban ƙasa, dama shugabanninmu duka corruption ya musu yawa, kowa da laifinsa a gindinsa. Da haka duk wanda ya suke yi faɗa da shugaban ƙasa, to yin yasa yanzu EFCC da ICPC za ta zo ta dira a kansa, kuma dama yana da laifin. To wannan agencies ɗin sai sun yi aikinsu da gaske, sai an ba su dama sun yi aiki da gaske. Wannan zai iya sa a samu sauƙi daga cikin musibar da muke ciki. Domin talaucinmu da muke ciki, in za mu yi kanmu adalci, wannan talaucin ba daga Allah yake gaba ɗayansa ba, ba daga Allah ba, ba daga Allah yake ba. Akwai laifin mutane a ciki. Allah ya yi providing mu da komai, amma an samu waɗansu mutane daga sama sun je sun tare. Kamar magana da Bahaushe yake, rijiya ta ba da ruwa amma guga ya hana. Amma babu arzikin da bamu da shi. Inda za a maintaining, a managing an arzikin da muke da shi, da mu tsinci kanmu a cikin wannan bala'in da musiba ba. Sannan shugabanninmu da dukiyar gwamnati suna almubazzarar rayuwa. Yanzu malam yake mana magana, ni ma na karanta cewa da shugaban ƙasa da mataimaki, in ya tabbata cewa za su sai wato wani ko presidential abin nan jet,
Za a yi gwanjon waɗancan.
Za a yi gwanjon waɗancan, za a akan kuɗi wajen trillion na naira. Ana cikin wannan musibar, ana cikin wannan bala'in. Yanzu malam Lawan ya gama karanta mana abin da Sayyidina Umar yayi a Amur Ramada. To kar ku ɗauka cewa wannan ai sahabi ne. Ka je Burkina Faso ka samu Ibrahim Traore, abin da ya yi da ya ga bala'i da musiba ta yawa a ƙasansa, na farko dai shi sai ya haƙura da albashinsa, ba ma fa sai private jet ba, a'a, ya haƙura da albashinsa. Sannan da 'yan majalisarsa da ministers, kowanne sai da ya rage mai albashi, ina jin da wajen 30%, banda sauran measures da aka ɗauka har sai an yi an dawo da economy yadda yake, sannan kuma a ci gaba da yin al'amura. Amma ka gaya mu shugabanninmu da muke da su na gida ko na waje, na ce na gida ina nufin na Kano, in na ce na waje na ƙasa gaba ɗaya, waye ya taɓa tunanin ma ya rage daga albashinsa ₦100? Ina kallo a social media na wani mawaƙi yana faɗar cewa akwai state ɗin da an bayar da tirela ta shinkafa, tirela 95, amma ba wanda ya ganta a state ɗin, ba wanda ya ganta, kuma ana ci ana cikin hardship. Ma'aikata a waɗansu state ɗin, abinda shugaban ƙasa ya bayar na palliative 30 ko 35,000 naira, za a yi wata 6 ana baka. Amma hatta a Kano, ni ma'aikacin gwamnati ne, Amma a Kano na san ba mutumin da zai ce an bashi wannan 30,000 30 ɗin a wata 6. Ban san shi ba. Ana cikin wannan tsananin, amma an taso sai ga mutum yana cewa su ne 'yan Kano, su ne masoya Kano, duk wanda ba su maƙiyin Kano ne. To wanda ya wannan shi kuma mai san mutanen Kano ne? Wannan mai san mutanen Kano ne? To don haka dole ne a daina wannan mummunar rayuwar ta almubazzaranci da dukiyar da ba taka ba, ka tsaya iya haƙƙinka. Da haka gwamnati suna yi, sannan waɗanda suke cikin gwamnati ma suna yi. Har yanzu mu ji cewa rep sun rage albashinsu da 50% ba saboda halin da ake ciki a Najeriya. Haka Senate ba su ba, haka shugaban ƙasa da mataimakinsa bai ba, haka ministers ba su ba, haka gwamnoni ba su ba, haka kuma commissioners ba su ba. Amma rigimar ta tashi kuma sai zo sako kwa ciki. In daɗin ya zo kuma sai zai su kaɗai su ci. To iya daga cikin abin da zai taimaka shine a daina wannan mummunar rayuwar. Sannan mu sani mu muna gudanar da federal system of government. Mallam ya wata magana ta gwamnoni. To dai Malam Lawan ya yi wa gwamnonin addu'ar Allah ya shirye su. Amma ba da haka ba, ni wata zan yi daban. Federal system of government shine iya daga cikin essential element na federal system of government shine a samu financial autonomy. Ma'ana ana so a samu cin gashin kai na arzikin ƙasa da ake rabawa, kowa a bashi kuɗin sai amfani da shi a levels of government ko tiers of government da kuma organ of government ko kuma arms of government. In an ce level of government, ina nufin federal government, state government da local government. In an ce arms of government, ana nufin executive da legislative da kuma judiciary. To in dai federal system of government za a yi na gaskiya, dole wannan ya zama yana ci gashin kansa a kuɗin shi, saboda duk wanda ya riƙe ma kuɗi sai ya juya ka. Bari ma misali na kusa, ka san dalilin sa ke juya matarka? Dan kai ne komai nata. Allah da kansa ya ce ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa'i bima faddala Allahu ba'dahum 'ala ba'd, sai ya ce mai wa bima anfaqu min amwalihim. Shi sa zaka duk matar da ta kamo ka a tattalin arziki ba ka za ka ringa ba ta umarni ba. Sai ce ai hajiya ce, dole a bi ta a hankali. Ba wani hajiya, yan canji kawai gare ta. Amma za ta je kitso sai ta tambaye ka, ka ba ta ɗan 2,000, 3,000, 5,000, za ta sai a tamfa sai ka ba ta, za ta tafi unguwa ko kana da motar sai ka ba da kuɗi an sa mai a kaita, to dole za ta ringa lallaba ka. To amma yanzu gwamnoni illar da suke, kamar yadda Malam ya faɗa, section 162 na 1999 constitution, in ka je subsection 6 7, ya yi magana akan state joint local government account, amma ba inda ya ce su cinye musu kuɗi. Kawai kulawa za a yi, local government za ta kashe kuɗinta. Ba inda constitution ya ce gwamna ya riƙe wa mutane kuɗi ya hana su, shi zai kashe musu. Babu wannan a cikin constitution, babu. Amma gwamnoni suke amfani da wannan state joint local government account, na ji haka suka shirya shi, suke amfani da wannan suke riƙe kuɗin mutane. Akwai wani mawaƙi na taɓa faɗarsa a gurin karatu, ba na so na faɗi sunansa saboda security da wasu abubuwa, amma da ya gane yana yankin da ake samun insecurity ɗin nan, da ya je sai ringa samar da noma, sai matasan garin suka zama suna noma. In ya samu ɗan wani abu a waje sai ya zo ya ba su. Aka ɗauki mutane aiki na tsaro da waye duka, ana ba su kuɗin da za su rayu da shi. Sai zama babu informer a garin, babu kuma wanda ba wanda yake kidnapping ko banditry. Garin yana nan zaune lami lafiya saboda sun samu wadatuwa, sun zama engaged da ayyuka kuma suna samun abin da za su rayu da shi. Ina so in tabbatar da hakikar da malam ya magana akan ta shine, wallahi da za a ɗauki kuɗin local government a ba su, wallahi wannan insecurity da ya ragu wala drastically sosai sai ya ragu. Amma saboda zalunci da son tara dukiyar da ba za ka amfana ba, dan Allah in ba mutumin da notin sai kwanci ba, in dai ba mutumin da ya zama psycho ba, ya za ka je ka ringa tara kuɗin da ka san ba kashewa za ka yi ba? Mai amfanin su? Nawa mutum yake nema ya rayu? Saboda tsabagen zalunci.
Sai a ɗauke kuɗin local government, sai a zo na a wani project da shi a state. Wannan duka gwamnoni haka suke saboda tsabagen zalunci. Kuma constitution ba ta yi ku riƙe musu kuɗi ba kuma ku kashe musu. Ta suka a samar da joint account tsakanin local government da state government, ku ringa kulawa da yadda suke kashe kuɗaɗensu. Ka je karanta section 162 na constitution, subsection 6 da subsection 7, shi wannan maganar. Amma saboda tsabagen zalunci da suke sun mai da, kamar yadda malam ya faɗa, local government sun bushe, da haka duk sun zo sun cika mana gari. Kai dai ka san baka taba ganin shekarar da ake bara a ko ina ba irin wannan. Me ya jawo? Shine dokar da suka yadda da ita ma. Da haka ne nake kira ga 'yan majalisun tarayya da Senate da Rep, lallai wannan section din ya kamata a yi amending shi clearly, ya ɗauki cewa kawai a ɗauki kuɗin local government a ba su. Federal government suna yin duk abin da ya kamata. An ba ku palliatives, kun cinye. An ba ku kuɗin local government, kun hana su. An ba ku kaza, kun riƙe. Kuma saboda tsabagen rashin kunya, kaga mutum wai ya fito yana cewa wai shi kishin talaka yake yi. Kuma wallahi bari in gaya mu gaskiya, kaga wannan abin da suke yi, to suna da tsare-tsaren su na 'ya'yansu da jikokinsu su zo su mulke ku. Ma'ana sun gama sacewa a zamaninsu, kuma su turo 'ya'yansu masu sace. Da haka su gaba ɗayansu shugabanni ne. Na taɓa faɗa wata magana, na ce wai yanzu ya kamata idan ni gwamna ne kuma a ce wai danginmu ma akwai kwamishina, akwai wani waye, ai bai kamata ba. Na zama gwamna, kai ka zama kwamishina, wannan ya zama senator, wannan ya zama rep, kowa ya wakilci al'ummarsa a cikin arzikin don a samu walwala. Amma sai mutum ya zo shine gwamna, ɗansa kwamishina, ɗan kaza kaza, ɗan kaza kaza. Kuma ba wai alfahari ba, bokon nan sun fi min boko ne. Saboda tsabagen san kai. Amma kuma da laifinku. Ana magana ai sai ga mutum Ustaz wai ai siyasa ta yin iska ce, shi ya ki zuwa yayi. Da a ce a cikin kuna ake samun kansila da ciyaman da rep da waye da sauransu, wallahi na tabbatar cewa ko za ku yi son zuciya za ku kwatanta. Allah ta'ala ya shirya da mu. Sannan ya cin abin da zai taimaka shine price control. Yanayi ne yake sa wani abin a zo a yi shi. Ina jin Tanzania ne ko Senegal, akwai wanda suka yi doka akan price control, kuma wannan ya ba su sauƙi a cikin rayuwarsu. To ya kamata shugabanninmu su duba wa'annan 'yan kasuwan da mallam ya magana akan su. Wallahi akwai waɗanda azzalumai ne su. Mutum ne ya sai kaya dala tana 1,200, da ta kai 1,900 ya ƙara kuɗi, kuma dalar ta ƙara dawa 1,200, kuma zai sai da kayan a yadda yake sayar da su a lokacin ba. Wallahi idan aka ci gaba da tafiya haka, wallahi wani sai ya zo yana neman abincin da zai ci so ɗaya a rana ya rasa shi. Sannan iya daga cikin abin da ya kamata ya ba mu mafita shine sai an gyara siyasar mu. Dole ne sai an gyara siyasa. Abin da nake fi da gyara siyasa, dole a samu mutanen kirki, a samu wani Ustaz as-Salafi shine shugaban jam'iyyar Kumbotso Local Government, a samu wani al'afari iya can wajen su Mallam Tarayim can wannan Ungogo Local Government. Ina ga mu gaskiya, sai an samu irin waɗannan, a samu delegate mutanen kirki su zaɓo mutanen kirki wanda za su taimaki al'umma. Saboda yanzu duk wanda ya boko yanzu to sata ce a gabansa. Amma Allah da muke da shugabanni waɗanda ba 'yan boko ma an fi samun sauƙi. To bokon nan kun yi, kun zo kun jibge duk kun tare a masallaci. To ya kamata a gyara siyasa. Dole sai mun daina siyasar kuɗi, dole sai mun daina mai siyasar manufa, mu daina yin ta kuɗi. Kuɗin da za su ba ku la yusminu wala yughni min ju. Sannan lokacin da suke da buƙatar ku za su ba ku, in suka riga suka hau kujerar kun daina ganin su. Iya daga cikin abin da zai taimaka mana shine mu kwaikwayi ƙasashe kamar guda uku a Afirka, kamar Tanzania, kamar Senegal, kamar Burkina Faso. Wannan na kasa a matsayin misali. Mu kalli irin su abin da Ibrahim Traore ya yi, mu ga irin abin da shugaban Senegal ya yi da na Tanzania, don a yi attacking wannan economic hardship ɗin da ake ciki.
Ma'ana matsalar tattalin arziki da ake ciki don ai attacking shi. Malam ya magana akan buɗe boda. Gaskiya ni ma har yanzu ban ga sharrin buɗe boda ba. A alkhairin rufe ne ban gani ba, amma buɗe ban ga sharrin sa ba. In ka ce wai saboda insecurity, me ba a yi? Kana kallon wannan insecurity fa ana yi ne dan a karya arewa. Wani yake bani labari cikin Katsina, wani rashin mutunci. Kawai wannan bandit din sun shigo gari, kawai suka ga ana suna, sai suka ce ina jaririn? Sai aka ce ga jaririn. Wannan taushen da aka tafasa a nan suka tsoma jaririn. Dan Allah, wannan me zai ƙara mutum? Dan mutum yayi wannan, me zai ƙara masa? Da ƙarshe akwai makircin a cutar da mu arewa, a ci mutuncinmu, a wulaƙanta mu. Iya daga cikin abin da zai taimaka mana mu a karan kanmu a cikin wannan yanayin, sai mun rayuwa ta gaskiya. Rayuwa ta gaskiya. Shi sa nake ba mutane shawara, kaga in baka da kuɗi, ka ringa ɗinka yadi, ka rabu da shadda, ka ɗinka yadinka mai kyau, zai daɗe kana murasa. Duk wata rayuwa ka rage. In kana dole abincin gidanka sai da nama kullum, kai ba mai kuɗi ba ne sosai, kakka ɗora kan ka rage. Duk abin da za ka yi na rayuwa ka rage, ya zama moderate, ka dawo tsakiya. Kar ka takura wa iyalanka, amma wannan almubazzarancin ka rabu da shi. Ka rayu rayuwa ta gaskiya, saboda rayuwar ƙarya ma ta jefa mu cikin wannan al'amarin. Sai ga mutum ɗan talaka fa, gidansu ba gidan ƙasa ne ya taso fa, wai sai zo wai shi wai wallahi ba zai isa shadda ba inda ba gezna ba. Da haka in ya samu 200,000, maimakon ya mori 100 ya taimaki iyayensa da 50 ya ajiye 50, a duk sai je siyo gezna da su. Kaga ɗan talaka fitik bai da ko sisi, a gidan haya yake, wai sai ce wai shi sai iPhone 15 ko 16 ko ita zai riƙe. Ko me laifin wannan? Ya ɗora kan so ta rayuwa ta bala'i, ta musifa, ta ƙarya. Wallahi sai mun rage rayuwarmu, mun dawo daidai da daidai. Muna magana da wani akan yana cewa wai haihuwar 'ya'ya ce ta sa ake shan wahala. Na ce wallahi zaluncin shugabanni ne da kuma ƙaryar da muka ɗora kanmu, domin mu Allah ya gama mana komai, ya gaya mana. In ka karanta tafsirin Ibn Kathir da ya zo daidai gurin wala taqtulu auladakum min imlaqin, sai ce nahnu narzuqukum wa iyyakum. Da ya zo gurin wala taqtulu auladakum khashyata imlaqin, sai ce nahnu narzuquhum wa iyyakum. Ibn Kathir ya ce wannan ayar tana magana ne akan kana cikin talaucin kuma za ka haifi 'ya'ya. Shi yasa Allah ya fara baka garantin cewa ka haifa ba damuwa, mu ne za mu azurta ku, ku da kuke cikin talaucin, 'ya'yan kuma da za su zo mu ne za mu azurta su. Wannan kuma kana cikin wadata amma kana jin tsoron irin 'yan bokon nan, kana jin tsoron ka haifi 'ya'ya ka shiga talauci, sai Allah ba garanti to 'ya'yan da kake tsoron haifa ka shiga talauci, nahnu narzuquhum wa iyyakum, kuma mu muke azurta ku. Shi yasa hadisin Ma'qil ibn Yasar ya ce da Annabi sallama zai auri mace ba ta haihuwa. Mazala ya ce a'a, ya zo na biyu a'a, na uku sai ya ce tazawwajul walud al wadud fa inni mukathirun bikum al umama yawm al qiyamah. Kuma kalla hadisin Abdullahi dan Umar da ke cikin Bukhari da Muslim, idan mutum ya kai wata 4 a cikin mahaifiyarsa ake aiko mala'ika a rubuta mai abubuwa guda 4: arzikinsa, ajalinsa, aikinsa, shaƙiyi ne ko sa'idi. Kuma da kansa Annabi sallama ya ce rai ba za ta mutu ba sai ta gama cinye arzikinta. Don haka Allah ya tanadar wa duk wanda zai zo duniya arzikinsa. Sai dai irin wannan baƙaƙen azzaluman da muke samu a matsayin shugabanni kawai su danne su kwaci. Amma wa ma min dabbatin fil ardi illa ala Allahi rizquha wa ya'lamu mustaqarraha wa mustawda'aha wa ka'ayyin min dabbatin la tahmilu rizqaha Allahu yarzuquha wa iyyakum wa huwa as-sami'ul alim. Da haka wannan ba gaskiya ba ne. Yan boko aqida ne suke faɗa wannan maganar. Ka kalli ma rayuwa ta yau da gobe, ka kalli mai mata biyu, zai wahala ka sami mai mata biyu, mai mata uku, balle mai mata huɗu ka samu dan maula a ciki. Aksarin yan maula gwagware ne da masu mata ɗaya, su ne yan maula, kullum suna cikin babu. In kuma ka ce ba za ka haifi yaya ba, na taɓa faɗa wani labari. Wani mutum ne yana haihuwa, da yana haihuwa sai aka ba shi shawarar yi wannan harka, sai ce shi ba zai ba. Sai ce dalilin da ya sa ba zai ba, ya san mutumin da ya haifi 'ya'ya wajen guda 9, amma na bakwan ne ya kuɗi.
Ya ɗauki nauyin sama, ya ɗauki nauyin ƙasa. Ya ce da ya yi planning ya tsaya 'ya'ya uku, da duk talaka za su mutu. To da haka iya daga cikin abin da zai taimaka mana a sami 'yan kasuwa masu tausayi, su ringa tausaya mana. To ina ganin a taƙaice waɗannan abubuwan idan mun kalle su da idon basira, mun faɗaɗa tunaninmu, za mu iya samun sauƙi a cikin rayuwa. Shugabanninmu su sani sace-sacen da suke yi, wasu daga cikin suke sace-sace, wallahi ba wai talakawa suke cuta ba, kan suke cuta. Da ma hadisin Abu Huraira, hadisin Bukhari da Muslim, manzo Allah ya magana waye waye muflis, waye wa za a yi wa fallasa, waye za a yi wa abin da ake nufi shine wa za a wawashe yau abubuwan shi na lada. Da ƙarshe dai Annabi sallama yake cewa wanda za a yi wannan warwaso shine mutumin da zai zo ga sallah, ga azumi, ga zakka, ga ayyukan alkhairi, sai dai wannan kazafi, ya yi gulma wannan, ya zagi wani, ya ci dukiyar wani, ladan fa yayi qualifying sai shiga aljanna. Amma dole za a wawashe wannan dukiyarsa ta hanyar mai, ta hanyar biyan mutane. Ya zagi wannan, a ba wannan zagin ladansa gwargwadon zagin da ya masa, yi wannan kazafi haka, ya ci dukiyar al'umma kaza, sai ya wayi gari ba shi da lada ko ƙwaya ɗaya, kuma ba a gama biyan mutane ba. To ta za a biya? Shine waɗanda ba a biya ba, ya zagi wannan ba a biya shi ba, sai a ɗauko zunubin wannan gwargwadon zagin da ya mai sai a ɗora masa. Ya ci dukiyar Malam Ali, sai a ɗebo gwargwadon zunubinsa na Malam Ali, gwargwadon cutar da ya masa sai a bashi, sai wayi gari bai da komai sai zunubi, sai a wurga shi a wutar jahannama. Kuma su fahimci cewa ba wai kuɗi ba ne kaɗai jin daɗin rayuwa, ba kuɗi ba ne jin daɗin rayuwa. Allah in ya ga dama sai kana gama sace dukiyar mutane, hau da kai kan jirgi, in ya so ya faɗo da kai, spinal cord ɗinka ya baje, daga nan ba kai ba jin daɗin rayuwa. Ko ya haɗa ka da wata muguwar cuta da kuɗi baya maganinta. To da haka su ji tsoron Allah su gyara. Gwamnoni da kuke ganin su, ba mu da maƙiya mu a matsayin talakawa irinsu. Duk wani abu da zai biyo sai sun tare. Sannan iya daga cikin abin da ya kamata mu gyara, abin da malam ya gaya mana yanzu, a ce wai 'yan daba wai sun hana mutane sallar juma'a, taron masallacin juma'a ba. Me yasa ku ba za ku ɗauko makami ba? Allah ya ce in takunu ta'lamun fa innahum ya'lamuna kama ta'lamun wa turjuna min Allah ma la yarjun. In sun sare kun ji zafi, su ku sare su ganin ba zafi mana. Amma kowa ya gudu ya zama zabo. Yanzu cikin masallacin nan sai a zo a ce ga wasu 'yan daba 100 kuma sai mu gudu akan me? Mu zo mu samar da aminci, ko mu ba za mu rayu ba don wasu su rayu. In muka kyakkyawan niyya muka fito muka tinkare su, wallahi Allah zai ba mu lada ko da sun kashe mu. Wannan aina daga cikin yaƙi a hanyar Allah, a ƙyale bayin Allah samu damar da za su bautata Allah. A ce a garin Kano 'yan iskan yara 'yan shekara 20 25 sun hana wa a zo a yi sallar juma'a. A cikin satin nan na tuwo na zo dan agundi, na kawai juyawa ake, sai na juya na dawo. Ina dawowa gida, ina zuwa rijiyar zaki, kawai sai na ga daidai wannan ring road haka, sai na ga yara 'yan daba sun fi 100 da makamai da komai sun zo sun cika titi haka. Ta cikin su na wuce na shiga gida. Haka za mu bar wa'annan yaran kawai zo su ringa yin abin da suka ga dama? Responsibility ne na iyayensu su ɗauki mataki. In iyayensu ba su ɗauki mataki ba, mu mu zo mu haɗa kai tare da hukuma mai maganin kowa. In kuma hukuma ba za ta yi maganin komai ba, to mu za mu samo wa kanmu aminci da tsaro, saboda constitution a chapter 4 ya yi bayani akan self defense. Dole ne mu ba kan kariya, ba za mu bari wani kawai ya zo ya kashe ma kawai muna kallon sa ba. Amma zancen guduwa babu, zancen guduwa kar mu yadda mu gudu. Sannan kuma haƙƙi ne na hukuma ta ba mutane tsaro, domin chapter 4 gaba ɗaya na 1999 constitution, tun daga section 30 wani abu har zuwa section 45, yana magana ne akan yadda za a samu ɗan ƙasa zaman lafiya da security da abinci da gurin zama. Har ma a ƙarshe a section 45 ya bayar da wani provision cewa duk wanda zai zo ya taɓa public safety, public morality, right of others, To za a yi amfani da force da ƙarfi, gwargwadon ƙarfin da ya amfani da shi don ya raba mutane da wannan, shi a raba shi da wannan ɗin. In ya zo da ƙarfin da zai iya kashewa, hukuma ta zo da ƙarfin da za ta iya kashe shi. In ya zo da ƙarfin da zai iya lahantawa, hukuma ta zo da ƙarfin da za ta iya lahanta shi. Amma wannan bala'in da muke tunkara ya fi kowane bala'i, daga yunwa da yunwa da wannan. Dama ai menene zaman lafiya? Abinci ne fa da zaman lafiya. Wa daraba Allahu mathalan qaryatan kanat aminatan mutma'inna ya'tiha rizquha ragadan min kulli makanin fa kafarat bi an'amillah fa adaqaha Allahu libasal ju'i wal khawfi ma kanu yasnaun. A samu abinci, alladhi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf. A samu abinci, a samu tsaro. To babu tsaron, ba abincin, ba tsaron, amma kawai an zo ana waɗansu rigingimu da ba su da wani dalili. Ga abin da za a yi tackling, wannan abin shi kamata a zo a yi tackling, kuma wannan responsibility ne na gwamnati. A Kano in babu security, wajibi ne gwamnan Kano ya samo wa 'yan Kano security. In bai samo wa 'yan Kano security ba, bai yi aikin da aka zaɓe saboda shi ba. Ba za ka zo ka ringa cewa ai wai gwamnatin da ce ta jawo. Kaddara gwamnatin jiha ta dawo, ba sun taɓa yau shekara guda, amma tsawon shekara guda ba a iya maganin wannan ba. Me yasa? Me yasa ba za a yi ba? Muka ga dai mutane da yawa in rigima ta haɗa su, wanda suke cikin gwamnatin kowaccen ko wannan, su suke ɗebo fa 'yan daba su gatanta, suna ba su kuɗi su ba su kariya. Ba su suke ɗebo su ba? Ka ɗebo su ka legalizing ko kuma ka yadda da abin da suke yi, to kana promoting su ne. Za su dinga jin ai muna da amfani, dole sai an zo an neme mu. Da haka za su ci gaba da abin da suke yi ne. Kuma wallahi sama da shekara 10 na san wani bawan Allah, ɗan daba ne kawai ya kashe wani, ya cika mai wuka ya mutu. Sai ke ga mai gidansa, wallahi kawai ina ɗan sa wuka sai na ji hanji, sai na ji ɗoyin kashi. Wallahi kai faɗa mai gidansa, mai gidan ya ce kwantar da hankalinka. Kuma wannan yaron yana yawo yanzu a bayan ƙasa. Malam ya mai mota shaida ne, na je gurinsa a Women Center, kawai muka ga waɗansu yara da makamai sun biyo 'yan sanda da gudu har kwalli. Na dinga mamaki. Daga nan wani guri muka je da malam sai muka ga wani aboki na police, mun yi wasan ƙwallon kafa da shi. Sai nake tambayar sa ya kaza kaza, ya ce malam bari in gaya ma. Ya ce wallahi yaran nan idan mun kamo su ma mun kai su, 'yan siyasa suke fito da su, 'yan siyasa suke zuwa su fito da su. Kuma wannan yaran in ka bari suka gane ka, to wata rana sai sun kashe ka. Sannan abu na gaba, lokacin da suka biyo mu da makamansu, mu fa ba a ba mu izinin mu harbe su ba. To tsaya za mu sassare, ba dole mu gudu ba. Malam, a irin wannan ƙasan muke fa a yanzu. Abin da zan rufe da shi na ƙarshe, nasiha ta ga dukkan 'yan siyasa: ba wanda yake bayar da mulki sai Allah, akan ka'idar qul illahumma malikal mulki. Sannan idan Allah ya baka mulki, wallahi akwai ranar da zai tuntsiye ka, sai ya tambaye ka akan wannan mulkin da ya baka. Sai ya tuntsiye ka. Da haka shi mulki in ka same shi, ba girman kai ba jiji da kai, Allah ne ya so ka yi. Da Allah bai so ka yi ba, da ba za ka yi ba. Kuma wani abu nake so in ja hankalin 'yan siyasa akai shine, in ka samu nasara, ka yi haƙuri da duk abin da zai samar da matsala a cikin al'umma. Ka yi abin da yake shine daidai wanda zai kawo zaman lafiya da kwanciyar hankali a cikin al'umma. Yanzu Allah Tabaraka wa ta'ala ya fi ƙarfin bayinsa. Yau idan Allah ya ce ka kanannaɗe, sai ka kanannaɗe. Yau Allah ya ce kana zaune a nan riɓe, kawai riɓe za ka yi. Amma ka gaya min wani irin adadin laifi ne ba a yi wa Allah, amma Allah sai jinkirta ma ko za ka tuba ka shirya ka dawo kan daidai. Allah bai san shirka. Saboda Allah bai san shirka, ya ce da Annabi sallallahu alaihi wasallam: laqad uhiya ilayka wa ila alladhina min qablik la in ashrakta la yahbatanna 'amaluka wa la takunanna min al-khasirin bal illaha fa'budu kun min ash-shakirin. Allah ya ce hatta Annabi sallallahu alaihi wasallam in yi shirka fa, da zai shirka, da Allah ya bata ayyukansa, ya kasance ya sa shi daga cikin wanda za su yi asara. Duk wani annabi da ka sani ya kai, sai da Allah ya ambace shi cikin suratul an'am, ya ce da za su yi shirka da ya bata ayyukansu. Wa tilka hujjatuna atainaha Ibrahima ala qaumi Narfa'u darajatin man nasha'u inna rabbaka hakimun alim. Wa habna lahu ishaqa wa Yaquba kullan hadaina wa nuhan hadaina min qabl wa min zurriyyatihi Dawuda wa Sulaymana wa Ayyuba wa Yusufa wa Musa wa Harun wa kadhalika najzil muhsinin wa Zakariya wa Yahya wa Isa wa Ilyas kullun min as-salihin wa Isma'ila wal Yasa wa Yunus wa Luta wa kullan faddalna 'ala al-alamin. Sai ce min abaihim wa zurriyatihim wa ikhwanihim wajtabainahum wa hadainahum ila siratin mustaqim. Dhalika hudallahi yahdi bihi Allah man yasha'u min ibadihi. Sai ce walau ashraku, da za su yi shirka la habita anhum ma kanu ya'malun. Amma ana wa Allah shirka ko ba a yi? Ana cewa Allah yana da ƴaƴa ko ba a faɗa ba? In an ce Allah yana da ɗa, takadu samawati yatafattarna minhu wa tanshaqqu al-ardu wa takhirru al-jibalu hadda an da'u lir-rahmani walada. Duk wannan ana wa Allah da duk wani irin laifi da ka sani. Wani ma yazo ya ce ba Allah, ya dan jahannama sai ya ce ma babu Allah, da addini ƙarya ne. Amma Allah da yake alhalimu ne sai ya ƙyale. Amma su 'yan siyasa a yanzu, ko ya za ka saba musu, ko da abin da suka zo da shi son zuciya ne ka saba musu, wai sai sun ɗau mataki a kanka. To ku in Allah ya ce zai ɗau mataki a kan zaluncinku da satarku da rashin mutuncinku, akwai wanda zai fito da gidansa? To ku ji tsoron Allah, ku ƙyale al'umma ta zauna lafiya. Mu yanzu abin da muke buƙata a Kano, a samo ruwa. Bayan ruwa a san hanyar da za a samu abinci. In muna daga cikin state ɗin da aka ba palliative, don Allah a kawo mana kayan mu a raba mana mu ci mu ƙoshi. Amma mu wani rigimar sarauta ba rigimar mu bace. Ku je can ku yi kayan ku. Duk wani abu da kake tunanin za ku je ku yi abun ku, mu wannan bai shafe mu ba. A samu tsaro, a maganin yan daba, a kawo abinci, a kawo ruwa, talaka su zauna lafiya. Wannan shine abin da ya kamata a yi. In kuma ba ku yi ba, to muna roƙon Allah ta'ala ya mana maganin ku da abin da ya ga dama. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Muna yi wa Allah ta'ala godiya. Lokaci ya tafi, ba za mu tsawaita ba. A cikin jawabai da aka gabatar akwai wato gamsarwa insha Allah ta'ala ga dukkan mai hankali. Fatan mu Allah ta'ala ya samu fahimta kuma mai aiki da shi. Sakonni da aka isar, Allah ta'ala ya kai su zuwa ga kunnan waɗanda ake nufi, kuma su fahimta cewa abin da ake faɗa ba gaba bace, ba kiyayya bace, a'a, neman gyara ne shine ake nufi. Allah ta'ala ya fahimtar da mu baki ɗaya, ba mu ikon aiki da abin da aka sanar da mu. Za mu haɗu insha Allah ta'ala ranar Laraba a Gwammaja bi iznillahi ta'ala. Wa subhanaka Allahumma rabbana bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Malamai da suka bar jawabi da bakin mu duk muna musu godiya. Allah ta'ala mai da kowa gida lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.